Zaton wuta a maƙera sai ga ta a masaƙa. Da kowane lokaci zuwa yanzu ƙasar Iran za ta karɓi sabbin makaman kariyar sararin samaniya fiye da guda 400 daga ƙasar China, a lokacin da hankalin shugaban ƙasar Amurka Trump ya karkata akan cewa ƙasar Rasha ce ke taimakawa ƙasar Iran a cikin rikicin da yake gudana tsakanin ƙasar da Amurka. Daga kowane lokaci zuwa yanzu ƙasar Iran tana shirin karɓar waɗansu tarin makaman kariyar sararin samaniya wanda saƙo ne kai tsaye daga ƙasar China. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya bayyana cewa kowane lokaci zuwa yanzu ƙasar Iran za ta karɓi kashin farko na sabbin nau'in ƙirar makaman kariya shoulder fired air defense missile launchers da ƙasar China ta ƙera cikin makonni 2 masu zuwa. A cewar rahoton, kashin farko na wannan saƙo zai ƙunshi nau'in makamai har guda 400 wanda ake amfani da su ta hanyar harba su ta kafaɗa domin kare kanta daga hare-haren jirage marasa matuƙa da kuma jiragen yaƙi wanda ke zagaye a cikin sararin samaniyar ƙasar a lokacin rikicin ƙasar da waɗansu ƙasashe na yamma. Rahoton ya ƙara da cewa waɗannan makamai za su ƙara ƙarfafa wa ƙasar Iran kariyar sararin samaniyar ta, musamman a lokacin da ake ci gaba da fama da rikice-rikice a cikin al'amarin rikicin da yake gudana tsakanin ƙasar da Amurka. Sai dai ka lokacin da nake haɗa muku wannan rahoto, ƙasar Iran da kuma China ba su ƙaryata wannan rahoto ko kuma tabbatar da shi ba. Kafar labarai ta Reuters dai ta danganta wannan rahoto daga majiyoyin da ta ambata. Masana da masu sharhi kan al'amuran tsaro dai na ci gaba da zuba idanu shin ko wannan sabon rahoto zai kawo sauyi a cikin al'amuran rikicin da yake gudana tsakanin ɓangarorin guda biyu. Shugaban ƙasar Amurka Trump dai ya sha zargin ƙasar China da kuma Rasha a baya akan taimakawa ƙasar Iran. Sai dai a baya-bayan nan an jiyo shugaban ya bayyana cewa ya samu tattaunawa ta hanyar wayar salula tsakaninsa da shugaban ƙasar China da kuma shugaban ƙasar Rasha akan kada su tallafa wa ƙasar Iran da sabbin makamai ko kuma nau'in taimako a cikin wannan rikicin da yake gudana, inda ya bayyana cewa ƙasashen guda biyu za su ɗanɗana kuɗarsu matuƙar ya same su da hannu a cikin tallafa wa ƙasar Iran cikin rikicin da yake gudana tsakaninta da Amurka. Duk da kasancewar a baya Amurka ta zargi ƙasar Rasha da samar da bayanan sirri kan guraren da jami'an sojin ƙasar Amurka da kuma jami'an fasaha na ƙasar CIA suke gudanar da ayyukansu sakamakon waɗansu matakin soji wanda ƙasar ta Iran ta ƙaddamar a kwanakin baya. Sai dai Trump a gefe guda ya bayyana cewa ko da a ce ƙasar ta Rasha tana taimakawa ƙasar Iran, to yana ganin wannan taimakon baya samar da wani tasiri akan al'amuran da ƙasar ke gudanarwa a cikin rikicin. A cewar Trump, zai iya yiwuwa suna ba da wani taimako, amma ko da suna bayarwa ba na ganin hakan yana da wani tasiri, kasancewar ba su da rundunonin tsaro na ruwa, sannan ba su da rundunonin tsaro na sama da kuma na ƙasa. Ina ganin hakan ba wani tasiri da zai iya haifarwa ko da suna samun wani taimako daga ɓangaren waɗannan ƙasashe da na ambata. Abin da ya tambayar a halin yanzu shine, kana ganin ƙasar Rasha tana taimakawa ƙasar Iran da bayanan leƙen asiri? Sannan idan ƙasar Iran ta karɓi waɗannan makamai, kana ganin wannan al'amari zai ƙara sauya rikicin da yake gudana a yankin Gabas Tsakiya kai tsaye? Me ra'ayinka?